Assalamu alaikum. Barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel mai albarka. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga mu ga a cikin Binance. So gaskiya na zo na muku bayani ne akan wani abu mai matukar muhimmanci. Domin gaskiya mutane da dama suna samun matsala akan wannan abun. Musamman idan mutum ya zai P2P a cikin Binance, mutum ya zai sell, mutum yana haɗuwa da wasu scammers, kuma da yake mutane da dama gaskiya sun mun complain. So na samu na dan muku voice a cikin Telegram na sa muku. So amma mutane da dama sun fahimta, wasu kuma ba su fahimta ba, wasu kuma still suna ƙara zuwa ana ƙara cutar nasu. So shi sa na ga ya dace in dan muku dan short video domin na nuna muku yadda kowa da kowa ya kamata ka kiyaye idan ka je ka P2P a Binance. So gaskiya kamata ka dinga lura da wannan abubuwan, idan ba ka ba kowane lokaci aka dinga yin asara ne. So yanzu in Allah ya za mu shiga cikin bidiyon mu sai nuna maka hanyar da zaka bi domin kai maka dinga gane wa'annan abubuwa. So amma kamar ta yanzu ka fara ta wannan channel, ka je kasan bidiyon nan, zaka ga wata alama inda aka rubuta subscribe in rubutu, ka je ka danna mana alamar subscribe, sai ka mana like a wannan bidiyon ya burge ka. Gode. So yanzu kai tsaye, kamar yadda kuke gani, ga wannan zamu zo wajen wallet. Bayan mun zo wajen wallet, zamu zo wajen P2P. Idan mun zo wajen P2P, zamu je kamar yadda muka saba mu sai coin shine wajen P2P trading din. Kowa san yanzu duk wani ɗan Najeriya a nan ne kawai mutum zai iya bi domin ya ga ya samu ya sai coin, sai dai kuma ko can wani exchange daban ko Remitano ko kuma can wani, amma idan dai a cikin Binance ne, nan ne coin zaka iya sayan coins idan kana Najeriya. So kai tsaye gashi nan zamu danna. So bayan mun danna, kai tsaye gashi nan za ku ga ya buɗe mana, gashi nan buy ne da sell. In ka zo ka duba da kan gashi za ga buy and sell. So nan shi ne abin da zai nuna maka na farko, siya ko siyarwa. Sannan idan ka duba da kanan ƙasa, ga jerin wa'annan su ne jerin kwasa-kwasan da zaka iya siya a yanzu kawai. Idan ba wa'annan da gani ba, za ka iya siyan kowane coins a nan ba. Nan gashi na farko USDT, sai gashi BTC Bitcoin, sai gashi wannan Boost din, sai gashi BNB, sai gashi ETH Ethereum kenan, sai gashi NGN. Har naira za ka iya siya a nan. Idan ka zo ka duba, za ka iya ganin price naira, gashi ga price naira, har naira duka za ka iya siya nan. So kai tsaye shawarar da zan baka kafin na fara nuna maka wannan abin, kowane coins za ka siya, ko BNB ne, kowane coins ne, ka dinga siyan shi da USDT. Ka dinga siyan USDT. Idan ka zo, idan ka je, sai ka yi wajen trade, ka sayar da shi, ka sai BNB. Domin haka ne abu da zai dinga baka matukar amfani wanda ba za a dinga cutan ka ba. Yanzu misali a ce kaga wannan USDT duk guda ɗaya, ka riga ka san price ɗin shi dama, gashi baya wuce 480 ne zuwa 485 zuwa 490 dai haka. So baya wucewa. Amma nan ko da ga dan wannan ɗaurin da aka ɗaura, shi ma wanda zai siyar ne yake dan sa wani percentage ɗin shi, wanda ko kai da kanka idan ka je ka sayar da coins ɗin ka posting ɗin ka kayan ka ne kamar wanda suka yi, kai kanka zaka dan ƙara riban ka ne. Idan mutum ya ga ya siya, idan kuma mutum ya ga bai mai ba, sai ya je gaba. So wannan duk ba su da matsala, zaka iya ma ka iya dan ƙara riban ka. Sannan kuma abu mai muhimmanci, in zaka sai coins, abu da ya kamata ka dinga duba bayan a ce in zaka zo ka saya da USDT, ya ga USDT gashi nan, zaka iya lissafa idan guda 100 ya kai, zaka iya lissafa wannan kuɗin ka ga nawa ne kuɗin ka ya kama. To amma idan a ce BTC ne, wato Bitcoin, kaga Bitcoin da na tabbatar ba lallai ya ka iya siyan guda ɗaya ba. So amma na san zaka iya siyan kala na 50,000 ko 100,000 haka. So kaga a nan wajen ba kowa ne yake iya lissafa kuɗin Bitcoin. So gaskiya ba kowa mane, wasu kowa suna lissafa suna ɗan ruɗewa. So kaga anan ma zaka iya samun matsala, tunda kaga Bitcoin ɗin ba guda ɗaya za a baka ba, a cikin wannan ne za a iya eban ma. Idan ma wannan ne za komai da komai nan wannan da wajen siya, gaskiya ba a cika samun matsala ba, da yake kuɗin coins ne, su ma dai coins na ɗan ƙara riban su ne. Amma wajen ƙara riban nasu, idan ba nan wajen ba, wajen USDT, to kalan wajen BNB ko wannan ko BTC ɗin suna ƙara riba ne sosai. So shi sa nake baka shawara ya kamata ka dinga siya da wannan USDT. So ina ramu da kan USDT ɗin, idan ka zo ka duba wannan na farkon, gashi zaka zai sai da price ɗin shi na USDT duk guda ɗaya zai siyar ne akan 494, gashi nan point 70 zai siyar kenan a naira kenan, kuɗin da zai siyar kenan. Ga crypto amount nan zai iya sayar da USDT, gashi nan guda 1000 ne, gashi limit da kan na 1000 zuwa 2300. To abin zai iya siyarwa kenan. Sannan idan ka zo ka duba daga nan, za ga trade ɗin shi nan. Wannan abin trade ɗin nan shine abin da ya kamata ka dinga lura, domin yana da matukar muhimmanci a ko buy za ka yi ko kuma sell. So gashi nan wannan, idan ka zo ka duba trade ɗin shi, za ga gashi nan 567 ne, 500 ne da 67 trade ɗin shi. Idan ka zo ka duba nan kan inda aka sa percentage, wannan wajen percentage ɗin, za ga 77.46, wannan shine percentage ɗin shi. To wannan kai tsaye zaka iya siyan coins a nan shi, zaka iya siyan coins a nan shi ba tare da ka samu wani matsala ba. Sannan kasan shi ma idan ka zo ka duba shi ma, za ga trade ɗin shi, gashi ma zaka iya siya, gashi za gan shi, shi ma zaka iya siya. Wa'annan duka daman wajen siya gaskiya ba a cika samun matsala ba, sai dai idan zaka je ka siya wani BNB ne ko wani ko Boost nan ko ETH da dai sauransu, ko wanne a can zaka iya siya. Idan ba wannan USDT ba ka iya samun matsala, domin za a iya cika maka riba. Sannan kuma abin da mutane ya yanzu ba su gane ba, idan kaga an yi verifying din mutum haka, so ba an yi verifying din mutum mane kawai saboda shi ba macuci mane. A an yi verifying din mutum ne saboda yana saurin transaction. Kana tura mai coins, kai tsaye mutum zai tura maka kuɗi. So abu shi yasa ake verifying din mutum kenan. So wannan shi ma ya kamata ka dinga lura shi. Sannan wannan idan ka zo ka duba trade din shi, kaga wannan wanda aka verifying din shi, zaka iya siya ne shi. Ga trade din shi ne 1145, ga percentage din shi ne 96.22, shine percentage din shi. Wannan zaka iya siya ba tare da wani matsala ba. Na idan ka zo ka duba zai zaka iya siya. To inda ce zamu je daga can ƙasa, domin a can ƙasa ma akwai wa'inda bai kamata ka dinga siyan coins a nan su ba, duk da na san nan kai da kanka nan in zaka sai coins zaka bi a rana ne. So amma ya kamata ma na muku bayani akan shi.
So ga wannan yanzu, idan ka zo ka duba wannan, ya ga shi wannan USDT duk guda ɗaya zai siyar ne akan 1,135. Duk guda ɗaya fa kenan USDT, wanda kai a can sama da aka iya sayan shi ne akan 400 da wani abu. Kaga kenan ya ninka ma kuɗin ka kusan so biyu da rabi kenan. Sannan kuma idan ka zo ka duba, za ga shi an yi verify ɗin shi. To wannan kai tsaye ko da ka yi cikin gayya shi, za ku samu matsala ne sosai sosai, domin gaskiya wannan ba wai mutum bane wanda ba macuci bane. Wannan kai tsaye zai tura ma abinka, amma gaskiya abin zai tura ma ba zai taɓa kaiwa ba. Sai idan ka zo ka duba trade ɗin shi, a shi ga zero ne, zero trade. Sannan idan ka zo ka duba percentage ɗin shi, ga 0.00. To wannan kai tsaye zai iya cutar ka, kuma gashi an yi verify ɗin shi. Sai dama nake gaya baka, ko da an yi verify ɗin mutum, ka dinga lura da nan wajen. Nan ne zai dinga ba ƙarfin gwiwan ka dinga siya a wajen mutum, ganin nawa ne trade ɗin mutum. Sannan ga wannan saman, shi kuma zai sayar 987. Shi kuma idan ka zo ka duba trade ɗin shi, a shi ga biyu ne, gashi percentage ɗin shi kuma 99. So nan duka ya kamata ka dinga lura da komai. To kaga wannan shi ma gaskiya daman kai da kanka na san ma ko da ba nuna maka wannan ba ka siya ba, domin ya cika kuɗi. So wayannan daman na duk ba wai wasu na dan muku bayani akan ne da na san kai idan zaka sai coins daman naka ba a ne, ba wai tsada ka ba. So inda a ci mu da wajen sell. So a wajen sell ne, a nan ne mutane suke rudewa, domin kowa da kowa zai ƙoƙari ne domin ya ga ya samu riba sosai sosai. So kuma a nan ne ake samun matsala. Haka kamar yanzu wannan, idan ka zo ka duba, muna kan USDT ne, ba muna kan Bitcoin money ko BNB ko ETH, Ethereum kenan. So muna kan USDT ne, kuma kowa ya san price in USDT a yanzu, kamar yadda nuna muku a can, baya wuce 480 zuwa 490 zuwa 500, baya wuce haka price in USDT. To wannan idan ka zo ka duba wannan, ya ce maka duk USDT ɗinka guda ɗaya zai siye shi ne akan 1,145. Wannan price da zai sai naka kenan. To kai tsaye kaga wannan, idan kai ma kai da kan ko da a ce ba a gaya maka ba, ka san wannan mutum ne wanda zai iya scamming ɗinka. Idan ka zo ka duba, za ga price ɗin shi nan. To ya za a yi ma sai USDT ɗinka haka kenan? Ya ninka maka kuɗin ka ko so biyu kenan. Kenan idan haka ne, zaka daina trading ko ka dinga zuwa nan kana siya, sai ka dinga zuwa kana siyar mai, shi kuma yana tura maka kuɗi, kai kuma kana ci riba. Kai tsaye idan ma ka lura, ka san wannan abun ba zai ma yiwu ba. Sai idan ka zo ka duba daga nan, gashi daga trade ɗin shi 41 ne kawai, percentage ɗin shi kuma 3 ne point 40. To wannan kai tsaye zai cuce ka. Sai na kasan shi ma, idan ka zo ka duba shi ma, za ga shi ma haka ne. Shi wannan trade ɗin shi ma 0 ne, ga percentage ɗin shi 1.43. So wannan duk idan ka duba duk wa'annan duk za su cuce ka. Wa'annan, ga wannan Binance ɗin shi ma, idan ka zo ka duba shi ma haka ne da again, shi ma da percentage ɗin shi 0. Wa'annan dukkan mutane wanda za su cuce ka. To kai tsaye kai ma idan ka bi arha ne, so za ka iya zuwa nan a cuce ka idan ka bi arha ne a nan wajen. Sannan kuma idan ka zo ka duba kan wannan BTC, kusan dai price ɗin USDT, price ɗin BTC a yanzu gabaki ɗaya baya wuce miliyan 26 zuwa miliyan 27 a yanzu dai kenan, presently da muke ciki, da yake coin sun faɗi. So amma kaga wannan kenan ya ce ma duk BTC ɗinka, wato Bitcoin ɗinka guda ɗaya, zai siya akan miliyan 61. Gashi nan wannan kenan. Idan haka ne, ya ka iya zuwa ka je ka siyo shi akan miliyan 20 da wani abu, sai ka zo nan ka siyar mai. Ka kenan kai tsaye ka ci riba kenan. So kaga mutane da dama wasu suna tsayawa. Na san dai ba lallai mutum ya je sai mai da Bitcoin guda ɗaya ba. So amma kaman kalan su wannan USDT ɗin nan ko kuma wannan BNB ɗin nan, mutum zai iya zuwa je sayar mai da yawa, kuma mutum zai iya faɗuwa sosai sosai. To ya kamata ka dinga lura da nan, ka dinga lura da nan wajen percentage ɗin nan inda na nuna muku, wanda yana da matuƙar amfani. Ya ga wannan gashi, idan ka zo ka duba gashi, za gan shi wannan Fast Crypto ɗin nan, za gashi ne trade ɗin shi 0, percentage ɗin shi 0.43. To wannan kai tsaye zai cuce ka ne. Sannan kuma abu na biyu wanda ya kamata mutum ya dinga lura idan zaka sai da coins, akwai abin da ya kamata ka dinga lura, domin a nan wajen akwai wa'inda ba 'yan Najeriya ba, wanda ko da a ce ka tura musu kuɗi, za ku ta samu matsala su ne. Ƙarshe dai ba za su taɓa dawo maka da kuɗin ka ba, sai dai ko a cikin ku wani ya appeal a Binance ko kuma wani ya dawo ma wani da coins ɗin, sai dai ƙarshe ƙarshe ma sai dai mutum ya dawo maka da coins ɗinka. So a nan wajen ya kamata ka dinga lura. Yanzu misali a ce na nuna muku, za ka dinga ganin kalan wanda suke da logo na Binance ko kuma suna da logo na PayPal a wajen payment method ɗin su, za ka dinga gani. To wa'innan kai tsaye kan ma ka je ka sayar musu da coins ɗinka, domin ko da ka sayar musu, gaskiya ba 'yan Najeriya mai, za ku ta samu matsala ne da su sosai sosai, za ku ta samu matsala ne da mutane. Sannan kuma ya kamata idan ka kai da kanan sama inda aka sa select currency ɗin nan, za ka dinga zuwa nan wajen select currency ɗin nan, kana selecting wani currency ne kake so a biya ka da shi. Ka iya zaɓen NGN, wato naira kenan. Kuma mu yanzu gashi NGN. To nan wani duk wanda ya gan shi zaka iya duba nan, mutum zai iya biyan ka da naira. So ya kamata a nan ma ka dinga lura, don wannan abubuwan gaskiya mutane da dama suna samun matsala su wajen transaction. Sannan kuma ma idan sai da coins za ka yi, akwai hanya mai sauƙi wanda na muku bayani kuma na muku bidiyo akan ta, wanda zaka iya sayar da coins ɗinka ba tare ka samu matsala ba. Kamar yadda wa'annan suke posting kayan su a kasuwa, kai ma zaka iya posting. Da yake ma na muku bidiyon, amma idan baka samu ka kalla bidiyon ba, zan iya baka a kasan bidiyon description. Hanyar da na nuna maka yadda ka dinga posting kayan ka shine nan wajen ADS ɗin nan. Idan ba ku manta ba, na muku bayani akan wajen ADS. Idan ka zo ka danna, zaka zo ka danna wannan my ADS ɗin nan, sai kai posting, kai ma kai posting kayan ka. Kuma a lokacin da kai ma idan ka ɗan yi sauƙi da kayan ka, za a iya siya. Idan ma kuma baka yi sauƙi ba, wannan duk dai kowa ma zai siya kayan ka. So zaka zo nan, idan ka danna ADS, zaka zo nan da aka sa wajen abin nan, gashi nan wajen buy ko sell. Idan sell ne, ka danna sell. Gashi nan, sai ka zaɓi wani coins ne kake da shi assets.
Sai ka danna idan USDT ne, idan BNB ne. Amma kai tsaye daman na baka shawara, ko idan siyar da coins ma za ka dinga siyarwa da USDT. Sannan nan sai gashi nan wajen shine kuɗin da za a biya ka. Idan kana so a biya ka dala ne, idan kuma da naira ne, sai ka danna, sai ka zaɓi NGN. Gashi nan, sai gashi nan, nan duk za ka yi selecting. Kuma bayan ka gama selecting, nan za ka zo ka zaɓi price ɗin shi. Wannan zaka zaɓi price nawa kake so ka siyar. Kun ga yanzu ga price ɗin USDT na, so zaka iya sawa 500 ko kuma ka sa ƙasa da haka ko kuma sama da haka. Wannan dai kuɗin ka ne, sai yanda ka ga dama. So dan na muku takaitaccen bayani akan wannan bidiyon, wanda za ku samu link ɗin bidiyon na ƙasan description. So an ka muku ƙarshen wannan bidiyon. Dama na muku wannan bidiyon domin dan muku wannan bayanin. Ka kuma ta ku danna mu alamar like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.